An ƙi cin biri an ci dila. An ƙi zaɓana don gudun sayar da ɓangaren man fetur. Yanzu wannan gwamnati ta ɗauki hanyar yin hakan. Wannan ma'anar kalaman madugun adawa a Najeriya Atiku Abubakar kenan a wata sanarwa da ya fitar ta shafinsa na Twitter kan abin da kamfanin NNPCL ya yi bisa amincewar gwamnatin shugaba Tinubu na miƙa matatar man fetirin Najeriya da ke Fatakwal ga wani kamfani mai zaman kansa domin ya riƙa tace man fetur, abin da a ganin su shi zai magance matsalar man a Najeriya. To sai dai 'yan ɓangaren Atiku na PDP da ke zama babbar jam'iyyar adawa a ƙasar irin su Muhammad Idris ɗan Auta ya ce wannan lumbu-lumbu ne kawai ga 'yan Najeriya.
Kaga mu a jam'iyyar PDP, Wazirin Adamawa ya tabbatar ma da 'yan Najeriya cewa idan Allah ya bashi dama, ya bashi iko, zai sayar da hannayen jarin ita kanta refinery kashi 40 ya zama yana hannun 'yan kasuwa, sannan kashi 60 ya zama yana hannun gwamnati, domin a samu ingantaccen aiwatar da ayyukan wato tace man fetur a cikin ƙasa, 'yan ƙasa su ga amfanin cewa suna da mai a ƙasarsu, kuma 'yan ƙasar za a sayarwa da ainihin wannan hannayen jari na kamfanin matatan man fetur. Wannan ya sa waɗansu mutane har gobe ina kuka da cewa mu a Najeriya, musamman a arewa, mu waye ba, ba mu da ilimi, ba mu san menene ci gaba ba, ba mu san me za mu faɗa idan mun tashi, ko da za mu wato hantari maganar wani ko kuma initiative ɗin wani ko kuma program ɗin wani da ike so ya yi domin ya taimaki ƙasa da 'yan ƙasa ba. A wancan lokaci da Wazirin Adamawa, ɗan takararmu na jam'iyyar PDP, ya yi wannan magana, kai ka ce za a cinye shi. Kai akwai wani wanda na ga yayi rubutu wai bayan an ce an sanar da zaɓe cewa Tinubu ya ci zaɓe, wai matatun man mu sun tsira. Wai abin da shi yake gani tunda Atiku bai matatun man mu sun tsira. A'a, to gashi wannan gwamnatin ita ba ta yi alkawarin ba, ba ta ce za ta sayar din ba, amma ma ce ta yi za ta gyara muku tsofaffin da kuke da su, sannan kuma za ta mayu waɗansu sababbi. To gashi nan ta zagayo ta bayan gida za ta sayar da su ainihin matatun man namu, tunda ai kamata ya yi a ce a suma a kamfen ɗinsu su fito su faɗi inda a ainihin tsohon shugaban ƙasan, ɗan takarar shugaban ƙasan namu ya faɗa, amma suka kasa.
Atiku dai ya bayyana cewa dole ne kamfanin na NNPCL ya bayyana wa 'yan Najeriya abin da za su samu ta hanyar miƙa matatar ga kamfanin. Amma Abdul Danja na jam'iyyar APC na ganin kyakkyawar turba gwamnatin Tinubu ta ɗauko ta neman maslaha ga 'yan Najeriya game da matsalar man fetirin ƙasar.
To batun maganar waya a ce shugaban ƙasa Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana yin abubuwan da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP ya ce a zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa, kuma yanzu Asiwaju na yi. Magana ce kawai ta labarin shanun ɗiba. Magana gaskiya ita ce shine let's assume ma yadda ake tunani din cewa shi Atiku Abubakar ya ce zai kaza, ya ce zai kaza, an ƙi zaɓa shi, amma kuma yanzu an zaɓa Asiwaju yana irin wa'annan manufofin. Manufofin Asiwaju manufofi ne na Renew Hope Agenda. Manufofin Renew Hope Agenda ɗin nan sun shafi ɓangarori na yau da kullum na al'amuran ci gaban tattalin arziki, haɓaka Najeriya, dawo da Najeriya daidai da saitata, da gina kamfanoni da masana'antu. Idan ka ɗauko harkar arzikin tattalin man fetur da Allah ya albarkaci Najeriya da shi, da batun maganar matatan man fetur ta Fatakwal da sauransu. Ita manufa ta mutum ɗan takara ko a ina yake, manufar shi tana tafiya ne da irin aƙidun shi na siyasa da kuma irin yadda mutane suka yadda da shi, suka aminta da shi akan bisa manufofinsa. Ina yanzu misali in ce zan sai maka gida, banda ko naira, in ce zan sai maka gida, wani ya zo da kuɗin da komai da makullin gida ya ce maka ga makullin gida ka ƙi da ka ansa. To irin wannan abin shine ya faru da 'yan Najeriya, kuma shi ke faru 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya sun yadda, sun aminta da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da manufofinsa, kuma manufofin shi manufofin alkhairi ne. Har shi ya sanya yanzu shi Atiku Abubakar ke tunanin cewa ai irin manufofin da ya ce a zaɓe shi da suna aka zaɓe shi, aka zaɓi Asiwaju, kuma shi ne Asiwaju ke yanzu. 'Yan Najeriya sun yi ta'ammali, sun yaƙini, sun yi imani da cewa hanyar da Asiwaju ya ɗauko ta ɗora tattalin arzikin Najeriya da kuma ɗora shi akan turbar daidai, to shine turba ta daidai wacce za ta haɓaka tattalin arzikin Najeriya nan, ci gaban tattalin arziki ya bunƙasa, matasa su samu aikin yi, naira ta samu daraja a kasuwar duniya, sannan kuma magance hauhawar farashi.
Dama dai gwamnatin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari Ta buɗawa 'yan kasuwa suka shiga kamfanin na man fetur. Abinda Atikun ya yi kirarin idan ya samu mulkin Najeriya zai aikata. Gabanin hannanta wannan kamfani mai zaman kansa matatar man fetirin ƙasar da gwamnatin Tinubu kuma ta yanzu ta yi. Abinda masanin harkokin man fetur a Najeriya, Dr. Maido, ke ganin abu ne mai ma'ana.
So ni a ganina ina ga wannan kamar ci gaba ne, saboda tsari ne wanda ba Najeriya kawai ake yin shi ba. A wasu ƙasashe ma suna irin wannan tsare-tsaren domin a ba wanda suka kware damar aiwatar da aikin da suka fi kwarewa a kan shi na kula da matatun man fetur.
A bayaninsa na farko bayan shan rantsuwa ne dai shugaba Tinubu ya zame hannun gwamnati daga tallafi ga 'yan Najeriya a ɓangaren man fetur. Abin da ya ce shi zai ba wa gwamnati damar yin wasu ayyukan ci gaban ƙasa ga 'yan ƙasar. Abin da wasu ke ganin da alamu har yanzu akwai sauran rina a kaba. Bayan wannan lamari na miƙa matatar mai ta ƙasa ga wani kamfani. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.